Iri ɗaya ne?
Ba iri ɗaya bane.
Ya kamata ka san siyaqul kalam daga yau. Mu je tambaya ta 92 a cikin tambayoyin shi na Lagos.
Haka yake.
To dangane da maganan maulidi ne, sai ya tambaye ni ya ce, to kai yanzu a cikin bayananka ka ce mu riƙa haɗuwa a wurin maulidi. Sai ya tambaye ni ya ce, to yanzu faɗi man ranar da aka haifi manzon Allah a Ƙur'ani, in jawo aya wadda ta faɗi radda aka haifi manzon Allah, tunda ya gama ina zuwa wurin maulidi. Wannan tambaya ƙarshen jahilci kenan. Ka san dalili? Ai Ƙur'ani ya gaya mana shi Annabi Muhammad ba shi annabci, saukar da Ƙur'ani ɗin sai bayan ya yi rayuwa mai tsayi ne cikin al'umma. Kuma a tarihin ku ce kuka shekara 40 sannan aka saukar mashi da Ƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma Ƙur'ani kuma ya ce manzon Allah ya rayu tsawon lokaci kafin a saukar mashi Ƙur'ani. Qul law sha Allahu ma
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي.
Allah ce qul law sha Allahu ma talautuhu alaikum, da Allah ya so da ban karanta muku shi ba, wala adrakum bih, da ban sanar da ku shi ba. Yace faqad labistu fikum umran min qablihi, ai labistu fikum umran, na zanna cikin ku tsawon shekaru kafin zuwan Alqur'ani. Kenan manzon Allah ya rayu shekaru masu dama kafin a saukan mashi wahayi. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
ما كنت Kenan in aka ɗauko ayatuwa za a kawo mawa.
Ƙwarai ku.
Kenan shi Annabi Muhammad Allah ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Akwai lokacin da ba a sabkan maka da Alqur'ani ba, kuma kana ta rayuwa a cikin mutane. Ashe aya na nuna maka a Qur'ani Annabi sai da ya tsawon rayuwa ya daɗe cikin al'umma, bai ce ku bari ku yi kaza ko ku bar kaza ba, in ji Allah.
Ƙwarai kuwa.
Sai da Allah ya saukan masa da wahayi.
Gaskiya ne.
Kenan Annabi sadda aka aiko masa sako ba radda aka haife shi bane. Ina fata an gane.
Haka yake.
Saboda haka Qur'ani bai baka detail na cewa kaza ga watan kaza ba. Amma tambayar da zan yi maka shine, ga abubuwa da kuka haramta maulidi a kansu. Na farko kun ce hujjarku ta haramta maulidi, kuka ce Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma bai umarni da a yi ba. To tambayar da zan maka shine, ga yanan kuna yin wa'azin ƙasa. Ina ne aka taɓa cewa an yi wa'azin ƙasa? Ina sahabi ya yi taron wa'azin ƙasa? Eh?
Gaskiya ne.
Mu je musabaka Qur'ani wanda kuke sa gasa. Ba ana yin musabaka ta Qur'ani ba?
Ana yi.
A ce wani ya ci kaza, ya ci kaza a musabaka. To tambayar da nake maka shi, ina hadisin shi? Hadisi zaka kawo, ba aya ba. A je man aya ma, kawo hadisi wanda ya ce maka musabakan nan. To kawo hadisin na wa'azin ƙasa, a je mana aya. Kana da shi?
Babu.
Baka da shi, amma kuma kuna yi ai. Za ku yi taro na yaye ɗalibai ai.
Ƙwarai ku.
Ko ba ku yin shi?
Ana yi.
Wanda za ku gayyato masu hannu da shuni ku yi cuwa-cuwa wurin. Ina ne inda hadisi ya gwada a yi shi?
Babu.
Kaga rena fa 'yan dariƙa ne suka rena 'yan dariƙa ne kuka yi fa da kuke kawo masu hujjar cewa ba a maulidi saboda annabi bai ba, ba hadisi. Ga abubuwa nan birjit kuna yin su wanda ba ku da hadisi kwata-kwata. Kawai reni ne.